Malam Gizo mai tatsuniya, muna sa ran kusan kowa ya ji sabuwar fatawar da ya bayar a satin nan, inda yake magana a ɓangarori guda biyu, cewa da masu ƙaryar sunna suna kiran mu da mushrikai, mu ko muna kiransu da maƙiya annabi. Don haka yanzu idan Allah ya karɓi wannan furucin namu, cikin mu waye musulmi, waye zai sha?
In Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin mu, wallahi da ba musulmi a duniya. A to, waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Tama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abu na gane ka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shine mushriki yayi.
To wannan abu da kai yana da kyau domin jan hankali ne da kuma ƙoƙarin kawo gyara, amma ya kamata mu ɗan mangare ka kafin ka wuce. Tambayar da za mu yi ma ita ce, shin wancan hukunci na baya da ka bayar ka soke shi ne ka zo da sabuwar fatawa yanzu, ko ko a'a mu ka saka mu a ruɗani, wanne za mu ɗauka daga ciki? Tunda kai fa da bakinka lokacin kana cikin zafin kai na da'awa, ka ce da gyararren ɗan bid'a gara wato lalataccen ahlus sunna, ma'ana shi mai ƙaryar sunna shine ahlus sunna.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
Inda ya tsara tauhidi yana son Allah da manzon Allah, to ina tauhidi a wurin mashayin giya? Ashe inda tauhidi yana tabbata ga mai ƙaryar sunna, dukkanin mashaya da mazanata da sauransu, da Allah ba zai tume su da komai ba, tunda suna da tauhidi, tunda tauhidi ai yana gaba da komai. To ina tauhidi a wurin mashayin giya? Amma sai ka faɗa saboda ka bawa naka kariya, ka ce in dai mutum ya tsara tauhidi a matsayinsa na mai ƙaryar sunna, kowane irin aiki yake na kaba'ira, sai ka musanta da shan giya, ka ce ya fi wanda fa ya kwana sallah ya wuni da azumi, wa iyazu billahi. Shi wannan kalma ta maƙiyin annabi ta ne masa zafi. Allah da iko yake. Ashe ba kwa jin daɗin abu. To tambayar da muke da ita shine, shin kiran mutum da mushriki ko dan bid'a shi laushi gare shi? Shi wannan wanda aka gaya wa ya ji daɗi, zai ji daɗi a ransa kenan?
Wanda ya ce wa mutum maƙiyin annabi kuma ƙarya yake, ba maƙiyin annabi ba ne, shi shine maƙiyin annabi. Sai ya je a gaban alƙiyama, ranar alƙiyama, saboda ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za don kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa maƙi. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce wa mutum wai maƙiyin annabi, kuma ka ga yana ta ƙoƙari sai an ba annabi, kuma ka ce ma maƙiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun san dai ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala maƙiyin annabi ne? To wanne ne gaskiya a ciki? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari.
Allah ya saka wa mai guduma da alkhairi da ya ce mu matasan nan da mun taso tuntuni mun fito muna a takin waɗannan mutanen, da tuni mun kora wannan renin hankalin da iyayenmu wata rana sallah ma sai ya gagare su. In dai ba su yi joinin masu ƙaryar sunnan nan ba, to musuluncin ma wata ran sai ya gagare suna ji suna gani. Sai an hana iyayenmu shiga masallaci su yi ibada, su yi bautar Allah, su yi istighfari, su yi wa annabi salati, su yi hailala da zikirin Allah da duk ake. In ba da ire-irenmu da muke a takin waɗannan mutanen ba, wanda hakan ma da yawan mu suna shakkar su fito su faɗi gaskiya, in ba haka ba da sun daina raina mana hankali yanzu. So don haka yanzu in kun yi niyyar ku gyara, mu ma za mu gyara. Yawa, in kun san gaskiya, dama kun san gaskiya, ɓoye ta kuke saboda tsabar san rai da san zuciya. In kun bi gaskiya yanzu za mu bi gaskiya, shikenan kowa ya je ya nasa salamun ƙaulin, ku huta mu ma mu huta. Amma matsawar ba za ku ƙyale mu ba, tunda aka duba abin ya ɗauko asali, dama ku ka fara cin zarafin mu, ku kuka fara cin mutuncin mu. To tunda mu ba wawaye ba ne, ya za a yi ka zo kana kafarta mutum, kana kiran shi da ɗan bid'a, kana nasabta shi da munanan abubuwan da ba haka ba ne? Ka san musulmi ne dan uwanka wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kuma sai ya runguma hannu yana kallon ka saboda ya zama wawa. Matsawar ba za mu fito mu kare kanmu ba, shikenan abin da kuke faɗa akan mu ya tabbata gaskiya ne.
To amma tun da kai yanzu kai ka fara wannan gyara, ire-iren kama muke son su fito su ci gaba da wannan irin wannan. Matsawar za ku gyara, to za a ci gaba da tafiya a daidai, ba wanda zai kafirta wani. Ko da ku makiya annabin ne, sai mu bar ku da ƙiyayyar annabin, matsawar ba za ku ci mutuncin manzon Allah ba da ƙoƙarin kaskanta shi. Ya kamata ka fito ka gaya wa duniya ka soke wancan hukunci na baya, ka fitar da sabo yanzu wanda ya kamata a bi.